Salamatu Ɗanjuma mai kimanin shekaru 25 ce 'yan sanda ke zargi da daɓawa mijinta wuƙa ya mutu har lahira bayan samun tankiya a tsakaninsu. Matar dai 'yar asalin ƙauyen Nadabo na ƙaramar hukumar Tafawa Balewa a jihar Bauchi ce, kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar ta hannun kakakinta Ahmad Wakili ta sanar. Sanarwar 'yan sandan ta ce an jima ana samun tankiya tsakanin Salamatu da mijin nata kan wanda ya kamata ya riƙe ɗiyar da ke tsakaninsu mai kimanin shekaru 6. 'Yan sandan suka ce binciken farko-farko ya gano cewa a baya sun cimma matsaya tsakanin mijin da matar cewa ita Salamatu za ta riƙe wannan ɗiya tasu, amma daga baya mijin ya botsare ya ƙi amincewa, lamarin da ya sanya tsamin dangantaka a tsakaninsu. 'Yan sandan suka ce da tankiya ta yi tankiya a tsakanin ma'auratan, matar ta fusata ta fusgo wuƙar gyaran cefane daga uwar ɗaka ta dirfafi mijin nata, ƙarshe sai dai mugun labari aka ji. Sanarwar ta ce bayan faruwar lamarin, jami'an tsaron 'yan sanda daga ofishinsu na Bununu suka garzaya a wurin, suka kwashi mijin ranga-ranga suka nufi asibitin Bununu da shi domin ƙoƙarin ceto ransa. Amma kash, bayan zuwansa asibitin ne malaman asibiti suka tabbatar da cewa ya rasu biyo bayan raunukan da aka ji masa da wuƙa. Kan haka ne ma sanarwa ta ce kwamishinan 'yan sandan jihar CP Awal Muhammad ya umarci da a gudanar da bincike mai zurfi domin gano hakikanin abin da ya faru domin yi wa kowa adalci. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.